عثمان فيدفعهم إلينا.
Kaga a nan nake son ku gane, wa nahnu la naruddu dhalika alayhi, ba mu bashi martani. Wa ya faɗi wannan magana? Uthman. Bai ba wa martani Ali, kuma bai tuhumarwa Ali. To kaga amma Shi'a sai su suka lankwasa maganin, sun ka nuna cewa Mu'awiya dama yana kin wane ne? Ali ne. Kiyayyen nan shi ya sa bai yi masa mubaya'a ba. To gashi maganansa ya nuna, mun gane. Kuma wannan magana nashi in ka je ka duba a cikin Alƙaulul Adl alladhi sadara min rajulin yakubbu alaihi shi'a wa yulatihim wa dafa'ina hiqdihim wa bughduhum bida'awa annahu qala fi aliyin kaita wa kaita. Mun gane? Su ne 'yan Shi'a kenan. Sun ce Mu'awiya ya ce kaza, ya zagi Ali, ya ba da dama kuma a zagi Ali kan mimbarin Sham, ya ce kaza. Wannan duka maganganun nan duka iftira ne, Shi'a ne sun ka zamna sun ka kirkiro. Shi sa ba ka ganin wa'annan maganganun nan cikin littafin Ahlus Sunna, sai dai cikin su littafin 'yan Shi'an da kansu. Wani lokaci suna cewa ku duba cikin Ibnu Asakir, menene, ku duba cikin Bidayatu wan Nihaya, ku duba cikin, yana suna zakaro littafin Ahlus Sunna. To kaga ɗan Shi'a kha'ini ne, ko a wurin maganarsa kha'ini ne. Shi'a ke da wasu tsifa, in ji Sheikhul Islam Ibn Taimiyya, ya ce bai ga waɗanda yake makaryata wanda sun kafi kowa ƙarya kamar 'yan Shi'a ba, in ji Sheikhul Islam Ibn Taimiyya. Me yasa? Saboda in zai yi magana ƙarya ne, hatta in zai ba da reference, reference ma ƙarya ce. To wannan sifa kenan na 'yan Shi'a. Ina fatar muna fahimta. Shi yasa abubuwan da zaka ga in ma ka ji wani magana, musamman suna kotu magana cikin littattafan Sheikhul Islam Ibn Taimiyya, ai Sheikhul Islam ya zagi menene Aliyu wuri kaza, ya zagi Ahlul Bait wuri kaza. Mu Ahlul Sunna muka ce kowane malami yana da tarika, yana da manhajin shi wurin rubuta littafi. Kowane malami, duk wanda ke karanta littattafan Sheikhul Islam Ibn Taimiyya, musamman in za ka duba kaman littafinsa na Dar'u Ta'arudul Aql wan Naql, mun gane, da wasu littattafan shi, yana koro zancen mukhalifini ne, sannan ya zo yana ne. Shi yasa in ka zo ka ce Sheikhul Islam ma cikin littafinsa akwai zagin Ali ko Ahlul Bait, shi mu ce maka kawo inda akwai zagi, mu duba wannan littafi. In so dewa ni da 'yan Shi'a mun yi irin wannan munazara da muhawara dewa, fa buhita alladhi kafar. Domin in na ce kawo, ni lokacin ba kaka ta in kai da ɗan Shi'a kuna munazara, karkata da tempanka, kar ka ji haushi, kar ka yi hushi. Domin ɗan Shi'a duka yana samun ka ne lokacin da ka husata. Shi yasa yana taɓo ka ne inda farkon al'amari za ka yi hushi. To ka yi wannan hushi, kai dai in yana magana ita jot ɗin maganganunsa, in ya gama sai ka zo kana warware maganan nan ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya. Kuma ka ce nuna maka cikin littafin Sheikhul Islam inda ya nuna cewa me ya zagi Aliyu ko Ahlul Bait. In ya je ya kawo, shi ka ga maganar su ne 'yan Shi'a da ya nakalto zai musu raddi, shubahatin su ne zai musu raddi, ba shi ya faɗa ba. Mun gane? Allah ya samu dace. Insha Allah mun zo mu karanta kun ga manhajin Sheikhul Islam a wuraren irin wa'annan abubuwa baki ɗaya.
ولكنه آوى قتلة عثمان فيدفعهم إلينا.
Ya ce walakinnahu awa qatlata Uthman, amma shi Ali ibn Abi Talib shine ya tare ga makisan Uthman ibn Affan, fa yadfa'uhum ilaina, yana kuma kare su zuwa gare mu. Na'am.
حتى نقتلهم ثم نحن نجيبكم إلى الطاعة والجماعة.
Kaga in ya kamo su waɗanda suka kashe, in shi bai iya kashe su, mu ya kawo su hannunmu, mun yi hukunci. In mun yi hukunci, mun tsayar musu da hukuncin da ya fi dacewa a cikin hakkinsu. Mun gane?
Shi yasa na ina ce fa yadfa'uhum ilaina, sai ya turo su zuwa gare mu, hatta naqtulahum, har mu mu kashe su. Thumma nahnu nujibukum ila ta'a, a lokacin nan ne za mu ba ku hamsa wurin biyayya mu kuma tare zuwa ga jama'a. Kaga wannan ai sharati yayi, kuma dukkan maganganun da Muawiya yayi malum sun ajiye shi a mahangan ijtihadi. Ali ibn Abi Talib da kanshi ijtihadi yayi, domin ijtihadin da Ali yayi shine bai yiwuwa a ce an kashe shugabar musulmai ba a samu tsabon shugaba wanda zai yi jagoran tattara binciken waɗanda suka kashe Uthman ba. Kaga wannan ijtihadi ne kuma fi mahallihi. Amma shi Uthman, Muawiya yana ganin cewa haba, yaushe ne an ka kashe Ali kuma aka kashe Uthman, kuma waɗanda suka kashe Uthman kuma suna daga cikin shi'atu mai Ali ne, kuma Ali bai yi magana wanda yake na ɗaukar fansa kan wannan abin ba. To wannan shine abin da ya shige ma Muawiya da mabiyansa abin nan. Shi suka kaman cewa da a dakata na da shugabanci. Ya tabbatar cewa Aliyu ya fi shi, kuma Aliyu shine wanda ya fi cancantar khilafa. To amma don Allah a yi wannan sannan a yi wannan. Mun gane? Malumma suka ce malumma ahli sunna suka ce dukkan su ijtihadi suka yi, amma wanda su suke ganin cewa ya galibu ala dhannihim annahu ala sawab innahu Ali. Wannan shine manhajin ahli sunna. Idza kana Aliyu huwa alladhi ala sawab idan falahu ajran fi ijtihadihi, wa Muawiya idza kana huwa al-khati idan falahu ajrun wahid. Dukkan su ba wanda ke da mi. Kaga wannan shine manhaji na ahli sunnati wal jama'a. Shi yasa ba za ka taba ganin ɗaya daga cikin ahli sunna yana zagin Muawiya ba. Barin ba ku kuma wani ka'ida: duk wanda kaga yana zagin Muawiya dan shi'a ne, ko da ce ya ce shi bai bullo karara ƙoro-ƙoro cewa shi dan shi'a ba ne, dan shi'a ne. Eh, ko dan ibadiyya, ko ya zamanto dan shi'a ko ya zamanto dan ibadiyya, ba zai fita ɗaya daga cikin wa'yan abubuwa ba. Na'am.
وقال بمثل هذه المقولة لأبي الدرداء.
Ya ce wa qala bi mithli hadhihi al-maqula, shi Muawiya ya faɗi irin wannan zance li Abi Darda da kuma Abi Umamah al-Bahili al-mab'uthain aidan min qibal Ali, wanda kuma an ka aiko su ta hanyar Ali, Ali kuma ya sake aiko su bayan ya turo wa'ancan.
ولأبي أمامة اذهبا إليه فقولا له.
Ya ce ku kuma tafi zuwa gare shi kuma ku faɗa masa.
فليقضنا
Te.
فليقضنا من قتل عثمان ثم أنا أول من بايعه من أهل الشام.
Ya ce shi ne ya sha mana fansan waɗanda sun ka kashe wa Uthman, ya sha mana fansan waɗanda suka kashe ne Uthman, thumma ana awwalu man baya'ahu, sai ya zamanto ni ne farkon wanda zai masa ne mubaya'a min ahli Sham, daga cikin Sham. Kasan lokacin Uthman ya ba shi Sham gaba ɗaya, Uthman bin Affan ya ba Muawiya Sham gaba ɗaya. Shi kimi in an ce Sham kuma ya ƙunshi ƙasashe ne guda nawa? Guda uku, guda huɗu. Wa zai bani su? Syria, a'a, Jordan, da Palestine da Iraq. Waɗanga ƙasashe su ne mai a Sham a wannan lokaci. To shi ne gwamnan karkaran a wannan lokaci. Sai ya ce in dai Aliyu ya iya ya sha musu fansan waɗanda sun ka kashe shi, to shi ne farko daga Sham wanda zai mubaya da shi. Mun gane? Domin lokacin da haka ya faru ya ba da comment a Sham gaba ɗaya kar kowa ya mubaya da Ali sai in an fito da waɗanda sun ka kashe abin nan. To maganganu dai ya ɗauko asali cewa Muawiya dama Uthman bin Affan min Bani Umayya ne. Mun gane? Shi kuma Muawiya min Bani Umayya, suna haɗuwa ta fuskar kaka. Mun gane?
Shi yasa a zamanin Uthman ma wasu daga cikin sahabbai suna tuhumar Uthman cewa ya ɗauki manya-manyan mukamai ya ba danginsa. Har wai yayi wani magana a wannan lokaci ya ce ya yi ne don saboda cancantansu da kuma sadar da zumunci. Ko da ce gobe kiyama Allah ya tambaye shi me yasa ya yi haka, zai ce ma Allah subhanahu wa ta'ala saboda cancantansu ne da kuma sadar da zumunci ne. Gane? Amma Usman bin Affan bai ayyana wani a matsayin gwamna ko wakilinsa ba a wani wuri wanda bai da cancanta ba. Duk wanda ya ayyana su suka sun cancanta ne. Amma inda ce ya ba dangin shi ne ba da ya kula da cancantansu ba, to a nan ne za mu ce ya yi bias, ya yi son kai, ya bai kula da waɗanda suke da istihqaq cancanta ya ba su ba. To amma kuma ba wannan shine mahangan wa ba, mahangan Uthman ibn Affan.
وقبل ذلك حينما أرسل علي رضي الله عنه جرير بن عبد الله إلى
Ya ce gabanin aika Aliyu da ya yi da wa'yanga sahabbai guda biyu, ya ce a lokacin da Aliyu ya aiki Jarir ibn Abdullah zuwa ga Mu'awiya ya du'uhu ila bai'atihi, yana kiransa zuwa ga yi masa mubaya'a.
طلب معاوية عمرو بن العاص ورؤوس أهل الشام فاستشارهم فأبوا أن يبايعوا حتى يقتل قتلة عثمان.
Ya ce talaba Mu'awiyatu Amr ibn al-As wa ru'us ahli Sham. Ya ce Mu'awiya a wannan lokaci ya nemi shawaran Amr ibn al-As da kuma jagorori na Sham, fastasharahum, sai ya nemi shawaransu, fa'abau an yubayi'u, sai sun kaki su yi mubaya'a da Ali hatta yuqtal qatlata Uthman, har sai an kashe waɗanda sun ka kashe Uthman.
أو أن يسلم إليهم قتلة عثمان.
Ko su a ba su waɗanda sun ka kashe mai, ko shi a matsayinsa na shugaba ya kashe su, ya bincike ya kashe su, ko su a ba su dama a turo musu waɗannan katlata Uthman su su kashe shi.
وإن المؤرخين ذكروا أيضا أن أبا الدرداء وأبا أمامة عندما رجع إلى علي قال له ذلك.
Ya ce a lokacin da malumman tarihi sun kuma ambaci kuma a lokacin cewa Aba Darda da Aba Umama a yayin da sun ka koma zuwa ga Ali ibn Abi Talib bayan ya aike su zuwa ga Muawiya, qala lahu zalika, sun ba shi labarin wannan magana da Muawiya ya faɗa.
فقال هؤلاء الذين تريان فخرج خلق كثير.
Sai ya ce Ya ce wa'yanga wanda kake ganin sun ga.
فخرج خلق كثير.
Ya ce jama'a ɗewa sun fito.
فقالوا
Kulluna katlata Uthman. Mun gane su wa'annan jakada guda biyu, banda su da suka kawo ma Aliyu magana, banda su jama'a da yawa mabiyan Aliyu sun fito suka ce ai mu duka mu mun kashe, mu duka mu ne muka kashe wa Usman.
فمن شاء فليرمنا.
Wanda ke so to ya jefe mu ko kuwa ya tuhumance mu.
هذا ولسنا الآن بصدد بيان أسباب الحروب التي دارت بين علي رضي الله عنه وبين معاوية رضي الله عنه.
Malam ya ce, in ji Ihsanu Ilahi Zahir, ya ce nan da muke bayanin da muke yin ga, ya ce ba muna nan ba ne musamman saboda mu yi bayanin sabubba na yakoki wanda ya gudana tsakanin Ali ibn Abi Talib da kuma Muawiya ibn Abi Sufyan wa gairuhu da waninsa.
ولكننا نريد أن نبين هنا أن فئتين عظيمتين من المسلمين.
Sai dai abin da muke son mu yi ishara da shi ne a nan shine mu bayyana cewa wa'yanga bangarori guda biyu masu girma na musulmai, kama abbara anhum ar-rasulul azim, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi bayanin su
كما عبر عنهما الرسول العظيم عليه الصلاة والسلام في مدحه الحسن رضي الله عنه
a lokacin da zai yabi ko yake yabon Hassan ibn Ali.
إن حاز كل واحدة منهما إلى جانب وشايعت وناصرت.
Ya ce kowane ɗaya daga cikinsu ya karkata ila janibin, zuwa ga wani ɓangare, wa shaya'at, sai ya bi, wa nasarat, kuma ya taimaka, marra aul haqqa ma'ahu, wanda yake ganin cewa yana da gaskiya. In gane ma'ana, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yadda ya ce, inna hadha ibni, ko inna ibni hadha sayyidun wa sayuslihu Allahu bihi bayna fi'atayn azimatayn min al-muslimin. Kaga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lalle wannan ɗanawa shugaba ne, Allah zai sulhunta bangarori guda biyu masu girma na musulmai. Kaga manzon Allah ya ambaci cewa me minal muslimin, na musulmai. Shi yasa duk wanda zai kafirtar da Muawiya to ya kafirtar da jama'an da yake manzon Allah bai kafirtar da su ba. Duk wanda kuma ya kafirtar da ɓangaren Ali, ya kafirtar da su don saboda son Muawiya da jama'arsa, ya kafirtar da jama'an da yake manzon Allah bai kafirtar da su. Domin ya ce me fi'ataini azimataini min musulmi. Malum sun yi istinbati ƙarƙashin wanga hadithi, suka ce ɓangaren Muawiya jama'a ne masu yawa, ɓangaren Aliyu kuma jama'a ne masu yawa, saboda manzo mahallin shahid azimataini, masu girma, kowane ɓangare yana da atba, yana da jama'a. Kuma manzon Allah ya ce minal muslimin, na musulmai. Shi yasa ka zo ka ce Muawiya ɓangaren shi kafirai ne don ya yaƙi Ali, a yakar Ali ba kafirci ba ne. Ko ɓangaren Ali su yaki Muawiya ba kafirci ba ne. Shi yasa manhajin ahli sunna ya zamanto wasat bainal mufritin wa bainal mufarritin, tsakanin masu guluwi da kuma masu mai tsakaici cikin hakkin wa'anga. Ahli sunna suka ce dukkansu sahabban manzon Allah ne. Mun gane, manzon Allah kuma ya mutu ya yarda da dukkansu baki ɗaya. Amma aqidar ahli sunna muna da itikadin cewa Ali ibn Abi Talib ya fi wa, sa'an nan kuma shi ya fi cancantar khilafa bayan mai Uthman. Wannan shine manhajin ahli sunnah wal jama'a. Allah ya sa mu dace.
فسميت كل طائفة من هاتين الطائفتين شيعة علي وشيعة معاوية.
Sai malam ya ce fasummiyat kullu ta'ifatin, sai an ka ambaci kowace ɓangare, min hataini ta'ifataini, a wannan bangarori guda biyu, shi'atu Ali a wannan lokaci wa shi'atu Muawiya. Mun gane? To me yasa nasaban Muawiya da cewa shi'a ya karye? Yanzu kana jin akwai ma jama'an Muawiya? Ba jama'an Muawiya. To wannan zai nuna maka cewa akwai barazana da Iblis ya yi a nan. Mun gane? Ahlul Bait. Mun gane? Yana ganin cewa ahlul menene, Ahlul Bait an cuce su, an zalunce su, an ƙwace hakkinsu. Mun gane? Kowa na da'awar sun Ahlul Bait. Wasu daga cikin mabiyan Shi'a a yau, na rantsi da Allah, suna cikin Shi'a ne ganin cewa an cuci Ahlul Bait. Ba komar ya sa su cikin Shi'a ba sai dai ganin cewa Ahlul Bait suna da alaka da Annabi Muhammad, kuma ba sa son su ga a taɓa wani abu cikin dangi na Annabi Muhammad. Wannan shi yasa suke sympathize Ahlul Bait, suke sha'awar Shi'a. Amma da ce sun karanta tarihi, sun ga hatta wannan lokacin Mu'awiya da jama'ar shi ana kiransu Shi'a, jama'ar Aliyu kuma ana kiransu Shi'a. Me yasa Shi'ar Mu'awiya yau ba a jin su, ana jin Shi'ar Ali? She kasancewa Shi'ar da suke nufi a wannan lokacin sunna wanda aka raba tsakanin Mu'awiya da Ali nan ba shine Shi'ar da yanzu suke fafutuka ba, wani abu ne daban. Amma mun zo mu karanta kun gano.
ولم يكن الخلاف بينهما إلا خلافا سياسيا محضا.
Ya ce babu wani saɓani a tsakanin bangarori guda biyun nan, wallahi shi dai tsantsan saɓani na siyasa ne.
Mana duk saɓani da ya afku tsakanin Ali ibn Abi Talib da Muawiya la alaqata lahu bid-din, bai da alaka da addini. Kuma wannan shine manhajin Ahlus sunna. Mun gane? To amma 'yan shi'ar yanzu suna ƙoƙarin alakantar da wannan siyasa da wa? Mulki ne. Dukka batun menene? Mulki ne, batun khilafa ne, batun mubaya'a ne, bai da alaka da wajib wala haram wala mandub wala mustahab wala makruh wala kaza, la, bai da alaka da shi. Ina fatar muna fahimta. Shi yasa malam ya ce khilafu siyasiyyin, sai ce me? Mahad, ma'ana tsantsan saɓani ne wanda yake ya shafi siyasa.
طائفة كانوا يرون عليا رضي الله عنه خليفة.
Ya ce wasu ɓangare ne suna ganin cewa Aliyu shine khalifa.
صاحب حق شرعي.
Shi ke riƙe da hakki ta shari'a.
حث
Haithu
حيث انعقدت له الخلافة
bi mashuratu ahli al-hal wal aqd. E ta inda yake khilafanci ya kullu ga shi Ali ta hanyar shawarwari, shawara da ahlul hal wal aqd, su ne masu damawa masu sha. In an ce ahlul hal wal aqd, su ne wanda su ne marji'ul umma, wanda ya shafi sarakuna da manyan maluma da dattawa da masu hangen nisa, su ake haɗawa su zama kamar alal misal kamar zangon munga ba ahlul hal wal aqd ba shi. Shi yasa an kaga duk abin da ya tashi cikin zango duka haka yake karewa. Amma da komar in ya faɗi ko ya faru a cikin zango, muna da ahlul hal wal aqd. Yanzu kaman Ghana babu menene dattawan nan, majalisin dattawa ya ake kiransu? Eh?
Kwamiti kwamiti ne suna nan da yawa.
A akwai su, ya shahara.
Cabinet members.
No, akwai su, akwai sunansu, na manta ne. Mun gane, akwai su wa'annan. Sannan kuma akwai peace wanga, peace council, akwai peace council ko akwai kuma peace council wanda yake duk abu in ta rikice su za su zo su zamna. Lokacin da aka yi election da ya wuce, mun gane, da yanda kuri'an ke tafiya yake tafiya yake tafiya, lokacin NPP suna ne suna sama. To amma sun zamna sun ga in ba sun je sun zamna da John sun yi masa magana ko ya fito ya yi wani speech ya ce ya tsallama ya yi mubaya da wa ba, to mabiyansa an yi rigima, an yi tashin hankali ko. To su wa'annan ahlul halla wal aqd peace council ne su suka je suka zamna da John Dramani Mahama, sun ka tattauna suka ce makoman al'umma, zaman lafiyarsu da tashin hankali duka yana wurinka. Yanzu inda abin yake nan tazarar na da yawa, ka fito ka yi musu magana, kowa ya haƙuri. Sai ya fito ya sa fari-fari ko ya fito ya yi magana, sai abin ya yi ya kwanta. To kaga suwa suka kawo kwantar da wannan tarzoma, da ce ba a yi wannan ba da me zai faru? To su ne ahlul halli wal aqd. Dukkan institution duka dole a samu irin wa'annan ahlul halli wal aqd. In abu ya taso su ke sauri sauri su yanke hukunci don saboda a samu zaman lafiya da wani abu. Mun gane? To a wannan lokaci shine malam ke magana a nan.
من المهاجرين والأنصار.
Wanda yake ya haɗa muhajirai da kuma Ansarawa. Mun gane, dattawa daga cikin muhajirai da ansar su suka zauna zama na emergency na gaggawa, sun ka tattauna don su kawo ƙarshen wannan abubuwa. Na'am.
وقوم رأوا أحق الناس بها معاوية بن أبي سفيان رضي الله عنهما.
E, akwai wasu mutane kuma suna ganin cewa wanda ya fi cancantan wannan kujera na khilafa shine Muawiya ibn Abi Sufyan radiyallahu anhuma.
حيث أنه يريد الثأر لدم الإمام المظلوم.
Saboda su abin da yasa suke bin Muawiya, saboda suna ganin kamar shi ke fight a kwato hakkin Uthman wanda aka kashe shi mazluman ko. Shi yasa dukkan wanda ya fito wai zai kwato muku yanci, kun bi bayan shi ko ba za ku bi bayan shi ba. To wannan policy shi ya ba Muawiya kuma jama'a da yawa. Na Aliyu yana kama hankali, na Muawiya kuma yana kama hankali.
صهر رسول الله صلى الله عليه وسلم وخليفته للمسلمين.
Ya ce shi Ali Uthman suriki yake ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma khalifansa ne lil musulmi, ga musulmai, saboda ya auri mata biyu. Nawa? Ya auri Ruqayya, ta mutu, ya kuma bashi kuma Ummu Kulthum, ko har manzon Allah ya ce, na ransa da wanda raina ke hannunsa, ya Uthman, da ina da na uku da na baka, da ina da na uku wallahi da na baka. Don Allah, mutum irin wannan waɗanda suke ci masa mutunci, don Allah ba sa tsoro? Ba sa tsoro ku cima mutum mutunci wanda manzon Allah ya kaunace shi har ya doki 'ya'yansa biyu ya bashi, ya kuma ya ce ma da yana da uku bayan su bin sun mutu, ya ce da ya kara masa. Eh, ban da shi, manzon Allah ya ce ma Usman, ma darra Usman ma fa'ala ba'da al-yawm. A lokacin da ya jahaza jaish al-usra za je gazo Tabuk, ya ba da agaji, ya ba da gudunmuwa mai soka. Manzon Allah ya ce duk abin da Uthman zai aikata bayan wannan bai tucen imaninsa. Shi sa lokacin da za su kashe shi, Uthman ya tuna musu wa'anga abubuwa duka baki ɗaya, amma ina, sun dage lalle sai sun yi mai shi sun kashe Uthman. Na'am.
الذي أخذ رسول الله صلى الله عليه وسلم البيعة المشهورة لأخذ الثأر عنه يوم الحديبية.
E, in baka san Uthman bin Affan ba ne a yau, shine wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya riki bai'ansa al-mashura, wanda yake shuran da an kai na bai'atu ar-Ridwan, li akhdhi tha'ri anhu, saboda karɓan fansa ga shi Uthman yawm al-Hudaybiya, lokacin Hudaybiya.
وسميت فيما بعد هذه البيعة ببيعة الرضوان.
Har an ka ambaci wannan bai'an nan da cewa bai'atul Ridwan.
حيث أنزل الله رضاه لكل من بايع لأجله.
Ya ce ta inda yake anzalallahu rida, Allah ya saukar da yaddansa, li kulli man baya li ajlihi, ga dukkan wanda ya mubaya'a don shi. Mun gane? Mu tsaya wurin ku. Eh, ko mu je? Eh.
Lokacin da ya sa shi ma mun shiga mun ci mun kan
Ina ga mun ce za mu je mun shiga karatu da yawa, ko bar mu dasa birki nan saboda akwai karatuttuka da yawa. Allah ya sa mu dace. Abinda mun ka faɗa mun kai da Allah ka ba mu ladarsa, wanda mun kai kuskure muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gafara. Insha Allah wannan karatu ya wayar da mutane da yawa su waye Shi'a, domin Shi'a suna bullowa yanzu. Abinda ke da hatari shine suna bin schools schools. Kuma yanzu in ka je kamar schools duniya, tun mataki na primary har ya kai mataki na jami'a, ka sani na sani, masu ilimi daga cikinsu ba su kwatanta 1% out of 100%, ko ba haka ba ne? Masu ilimi ba su kwatanta 1%. To 99% nan me kenan? They are victims. In Shi'a suka shigo musu, sun yi me? Sun gama da su, sun gama da su. Mun gane? Shi yasa dole ne wannan mu bibi wannan karatu sosai. Ku kuma da kuke abin nan, sai ku yi ƙoƙari ku dinga dabtin wa'annan karatu, sai zamanto kuna raddin shubhat nasu. Mun gane? Wannan kuma babban jihadi ne, saboda ni ban zuwa zo ni turanci na dabara ne. Mun gane?
Shi in dai kana da iko kamar cikin mutum kamar campus haka, in kana da iko kamar ku ne shugabanni, in dai kamar shi ya suka shigo, waɗansu suna cewa mu duka musulmai ne, ya mu iya kowa yi ya ta akidan shi, amma aka dawo mu duka guda ne, wannan kuma ya
A'a, mu da Shi'a ba ɗaya ba ne. Shi'a kafirai ne, Ahmadis kafirai ne, kaulan wahidan. Ko da dai batun Shi'a akwai waɗanda suke ganin cewa ba musulmai ba ne, mun gane? Amma duk Shi'an da yake kamar mazahibul arba dukka gaba ɗaya sun kafirtar da 'yan Shi'a. Dukka Imamul Bukhari ya kafirtar da 'yan Shi'a, manya-manyan maluma. To me kuma ke jira? Me kuma ke jira? Sa'annan kuma addini ya kasu kashi biyu, al-usul wal furu. Mun gane? Al-usul wal furu. Usuluddin, kowane asalin addini, mu da Shi'a ba mu shai.
Nasu daban, namu daban. Mun gane? In kaga sun riƙa Qur'ani, taqiyya suke yi, ba da gaske ba ne, ba da gaske ba ne. Ba su aiki da Qur'ani, hadisi ba su aiki da shi, suna aiki da Alkafi ne na Imamul Kulaini. Mun gane? Hadisan da ke ciki su ne hadisansu. Shi yasa da Nahjul Balaga da wasunsu shi ne abin da suke. Shi yasa da kyar zaka ga shi a yi magana one hour, in dai zai ce maka manzon Allah ya ce, to ka duba salsalan nan, riwayan na Aliyu ne ko Jafar Sadiq ko wani makamancin haka. Ba ka taba ganin riwayan ɗaya daga cikin sahabban Annabi Muhammad. Kuma in ka ga ɗan shi'a a rubutun shi ko a maganarsa ya kira ɗaya daga cikin waɗanga sahabbai, ya kira su ne saboda ya fake masa don ya harbi wani karsana, amma ba wai lalle ya yadda da wannan sahabi ba ne kuma ya amince da wannan sahabi. Shi yasa in kuna university, duk abin da ya shafi kamar yadda yake za ku hadu da arna ku yi komar wanda yake ya shafi policy na wannan university, wannan ba zan ce ka ku yi ba. Mun gane? Amma in an zo ɓangaren addini, ka ku yadda ku sa ɗan shi'a gaba saboda kun sa arni, ka ku yadda ku sa ahmadiyya gaba saboda kun sawa kun shugabantar da arni. In gane? Ko ɗan ɗarikan Tijjaniya, kakku bi shi sallah, kakku bi ɗan ɗarikan Tijjaniya sallah kwata-kwata. Musamman matasan ɗarikan yanzu suna da matuƙar hatari, akwai matuƙar hatari. Mun gane? Shi yasa ku yi taka tsantsan. Ina ga a nan za mu saya. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Subhanallah wa bihamdihi, subhanallahi alazim, subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.